Ta ci min mutunci to the core. Ban taba jin saboda ni social media office ɗina ne da Yuni. Ke ce kika ce kin ganna a kan gadon Sadiya na whole life. Okay, ki kira ni mana. Ban ga komai ba sai posting. Na yi nadamar auren wannan dan kwalta din, menene, wane ne, wane ne. Eh, tun da na aure ta, Daddy Uni, ban taba kwana a wani waje ba ko wani guri in dai ba tafiya ba irin wannan dogon hustling din ba. In zan fita da rana, da ita nake fita. In zan dawo, da ita. In zan yi mai komai, da ita nake yi. Me na yi mata hannai da zabin din wannan cin mutuncin? Ta ganna da Sadiya, da ba da Sadiya ta sanni ba. A bar shi ma marke nake yi, ka gane? A ce marke ta tarar da ina yi, ni a tunanina wallahi za ta rufa min asiri, saboda irin yanayin hidimtawar da nake mata da irin yanayin yanda na sa mata power, na bata power a rayuwarta, yanda take making, yanda take hankalinta yake kwance, yanda ta, in fact har wasu take wannan abin nan akan life ɗina, wanda su kansu a wata in kika ji kuɗin da kowace take cirewa, za ka yi mamaki, duk arziki na suke ci. To ni abin da yake ɗaure mini kai, su masu zigatan ne ko menene ne? Ai ni yanzu ba zan iya ganin ta da mutunci ban na dawo da ita. Maganan Allah, in wani zai aure ta ba, wallahi gwanda ya aure ta, dan ni sauri nake mata ma idda ta kare. Ba zan iya dawo da ita ba, wallahi wallahi ba zan iya dawo da ita ba. Wacce ta bin wannan abin a cikin yarana, yarana, in ban da wannan abin da ta yi akan media ba, wallahi sai na dawo da ita. Da ba zan ma sake ta ba kai. Amma ka sanya aka yi na sake ta? Matsawa ta yi sosai, saboda tun daren da take ta pushing din abin, ai ban sake ta ba. Washe gari ban sake ta ba, dare ban sake ta ba, washe gari ya ƙara yi, ban sake ta ba. Sai na ji su wai sun tafi Hisba, wai za suna shiryawa su je Hisba su kai ni ƙara. Na ce to bari in hutar da su kafin su je Hisba. Kawai na rubuta mata, na ce na miki saki ɗaya. Na ce na miki saki ɗaya. To ni kaina yayi, ka san abin da yasa nake mamaki? Ta min alƙawarin riƙa ne a rayuwar mu ni da ita, cewar wallahi baby, ko me muka yi da kai, wallahi ba zan iya zagin ka ba, wallahi ba zan iya ci ma mutunci ba, ni ba Sadiya bace. Na rantse da Allah, Sadiya ta fiki yanzu. Sadiya ba ta min irin wannan cin mutuncin ba. Kuma ni, by the way ma, ba fa aure zan ba. Ni ba zan ma Sadiya ce muku ta auren ta zan ce ta auren ta zan.
Kaga magana na ya zo. Daman na gaya muku cewa ba lallai bane ma domin har yanzu ba ku ji action daga wajen Sadiya ba.
Aure ma za da Sadiya in the first place ma.
Har yanzu ba a jiyo magana ta wajen Sadiya ba, maganar aure tukun ba lallai bane.
Sadiya wata ce kawai Sadiya wata mace ce kawai da kawai jinin mu ya haɗu, wanda ban san me Allah yake tsakaninmu ba. Kuma mun yi rayuwa ta farin ciki da Sadiyan nan. Sadiyan nan a auren mu da wannan matar tawa ta yi ƙoƙari.
To amma Al'amin, dan ba ni mintuna kaɗan, bari maka magana.
Ta yi ƙoƙari. Ina jin ka.
Eh, Al'amin, gaskiya ɗaya take. Dukanmu mazaje ne, kuma dukanmu muna da iyalai. Dukanmu mun san menene zamantakewa na aure. Al'amin, mace daban take da ɗa namiji. Kuma yau idan babu so tsakaninka da Maryam, Maryam ba za ta yi wannan ƙarfin kishi har ta yi wa'annan abubuwar ba. Maryam yarinya ce wanda duk girman da take da shi a gaban ka ƙarama ce. Kuma yau ka ce ta yi wannan live ɗin tare da jaddadawa cewa ta ci albarkaci daban-daban a dalilin ka, har filaye ta yi. Duka mu fa albarkacin albarkaci muke ji, muke ci, babu wanda ya zo da arziki. Kuma wannan arziki yau idan ya fito ta gurinka, damar rabonta ne, Allah ya kaddaro ta ta hanyar ka zai zo. Kamar yadda kai ma rabonka yake zuwa ta hanyar wani. Saboda haka wannan bai kamata ya zamto hujja wajen magana ba, domin yin hakan kuskure ne kuma a gaban Allah.
Amana, amana, duk ku ne munafukan da kuke tirsasa ta.
Kuma Allah ba zai yi alfahari da hakan ba.
Ku ku je ku aure ta mana. Amana, ku ne munafukai. Duk waɗannan matan ne ba su da hankali.
Eh, a tsaya mana, ya haƙuri mana, bari mu gama, ya haƙuri Jibril, ina zuwa.
Duk su suke tunzura ta. Ku kuka ja mata ai. Ku kuka ja mata.
A maganar da muke gaya mata, tsaya, ya haƙuri da Allah, a maganar da muke yi a nan, ko a wannan labin, abin da muka nuna mata, cin mutunci ko zage-zage ba shi zai ba ta tarbiyya ba.
Mahaukata kawai iska.
Kuma kusan a labin nan da na yi bayani, na ce duk wannan episode ɗin.
Babu inda Sadiya nata action ɗin ya nuna, domin ba a ji ta yi magana ba. Akasari ko yau ma da ta yi live tana ƙara jaddadawa tana da aurenta. Yau ko da wannan auren a zahirance take faɗin shi a media, a baɗilance ba ta da shi, a wannan zahirin za mu yi aiki da shi. Saboda haka abin da na jaddada akan wannan live ɗin, ita in person Sadiya babu wani sai daga gare ta har yanzu. Kuma na ƙara jaddadawa, ba lalle bane ma G Fresh auren ma zai yi, na faɗe shi akan nan. To saboda haka zo mu zauna zo mu ɓata, don an zauna an samu matsala tsakani da juna. To kamar yadda a gidan nan ta yi rufe-rufe ba ta yi magana ba, in ba ban san ma ta yi wannan live ɗin ba, to kamata ya kai ma a gidan nan ba wannan tone-tonen ba, don ba shi da ribar da zai amfanar. Akasari sai dai ma ya ƙara ruruta wutan wani fitinar. Domin Allah yana jarabtar bawansa ta ko hanyar da baka taɓa zata. Al'amin G Fresh, mun yarda da Allah, kuma mun yarda mai Allah, mun san me Allah zai iya aikatawa bawansa.
Ta ci min mutunci to the core. Ban taba jin saboda ni social media office ɗina ne da Yuni. Ke ce kika ce kin ganna a kan gadon Sadiya na whole life. Okay, ki kira ni mana. Ban ga komai ba sai posting. Na yi nadamar auren wannan dan kwalta din, menene, wane ne, wane ne. Eh, tun da na aure ta, Daddy Uni, ban taba kwana a wani waje ba ko wani guri in dai ba tafiya ba irin wannan dogon hustling din ba. In zan fita da rana da ita nake fita, in zan dawo da ita, in zan yi mai komai da ita nake yi. Me na yi mata hannai da zabin din wannan cin mutuncin? Ta ganna da Sadiya da ba da Sadiya ta sanni ba. A bar shi ma marke nake yi, ka gane? A ce marke ta tarar da ina yi, ni a tunanina wallahi za ta rufa min asiri, saboda irin yanayin hidimtawar da nake mata da irin yanayin yanda na sa mata power, na bata power a rayuwarta, yanda take making, yanda take hankalinta yake kwance, yanda ta, in fact har wasu take wannan abin nan akan life ɗina, wanda su kansu a wata in kika ji kuɗin da kowace take cirewa za ka yi mamaki, duk arziki na suke ci. To ni abin da yake ɗaure mini kai, su masu zigatan ne ko menene ne? Ai ni yanzu ba zan iya ganin ta da mutunci ban na dawo da ita. Maganan Allah, in wani zai aure ta ba, wallahi gwanda ya aure ta, dan ni sauri nake mata ma idda ta ta kare. Ba zan iya dawo da ita ba wallahi, wallahi ba zan iya dawo da ita ba. Wacce ta bin wannan abin a cikin yarana, yarana, in ban da wannan abin da ta yi akan media ba, wallahi sai na dawo da ita. Da ba zan ma sake ta ba kai. Amma ka sanya aka yi na sake ta? Matsawa ta yi sosai, saboda tun daren da take ta pushing din abin, ai ban sake ta ba. Washe gari ban sake ta ba, dare ban sake ta ba, washe gari ya ƙara yi ban sake ta ba. Sai na ji su wai sun tafi Hisba, wai za suna shiryawa su je Hisba su kai ni ƙara. Na ce to bari in hutar da su kafin su je Hisba. Kawai na rubuta mata, na ce na miki saki ɗaya. Na ce na miki saki ɗaya. To ni kaina yayi, ka san abin da yasa nake mamaki? Ta min alƙawarurruka ne a rayuwar mu ni da ita cewar wallahi baby, ko me muka yi da kai, wallahi ba zan iya zagin ka ba, wallahi ba zan iya ci ma mutunci ba, ni ba Sadiya bace. Na rantse da Allah Sadiya ta fiki yanzu. Sadiya ba ta min irin wannan cin mutuncin ba. Kuma ni by the way ma ba fa aure zan ba. Ni ba zan ma Sadiya ce muku ta auren ta zan ce ta auren ta zan.
Kaga magana na ya zo daman na gaya muku cewa ba lallai bane ma domin har yanzu ba ku ji action daga wajen Sadiya ba.
Aure ma za da Sadiya in the first place ma.
Har yanzu ba a jiyo magana ta wajen Sadiya ba, maganar aure tukun ba lallai bane.
Sadiya wata ce kawai Sadiya wata mace ce kawai da kawai jinin mu ya haɗu, wanda ban san me Allah yake tsakanin mu ba. Kuma mun yi rayuwa ta farin ciki da Sadiyan nan. Sadiyan nan a auren mu da wannan matar tawa ta yi ƙoƙari.
To amma Al'amin, dan ba ni mintuna kaɗan, bari maka magana.
Ta yi ƙoƙari. Ina jin ka.
Eh, amma Al'amin, gaskiya ɗaya take. Dukanmu mazaje ne kuma dukanmu muna da iyalai. Dukanmu mun san menene zamantakewa na aure. Al'amin, mace daban take da ɗa namiji. Kuma yau idan babu so tsakaninka da Maryam, Maryam ba za ta yi wannan ƙarfin kishi har ta yi wa'annan abubuwar ba.
Maryam yarinya ce wanda duk girman da take da shi a gaban ka karama ce. Kuma yau ka ce ta yi wannan live ɗin tare da jaddadawa cewa ta ci albarkaci daban-daban a dalilin ka, har filaye ta yi. Duka mu fa albarkacin albarkaci muke ji, muke ci, babu wanda ya zo da arziki. Kuma wannan arziki yau idan ya fito ta gurinka, damar rabonta ne, Allah ya kaddaro ta ta hanyar ka zai zo. Kamar yadda kai ma rabonka yake zuwa ta hanyar wani. Saboda haka wannan bai kamata ya zamto hujja wajen magana ba, domin yin hakan kuskure ne kuma a gaban Allah.
Amana, amana Duk ku ne munafukan da kuke tirsasa ta ku ku je ku aure ta mana.
Kuma Allah ba zai yi alfahari da hakan ba.
Amana, ku ne munafukai. Duk waɗannan matan ne ba su da hankali.
Eh, a tsaya mana, ya haƙuri mana, bari mu gama, ya haƙuri Ina zuwa.
Duk su suke tunzura ta. Ku kuka ja mata ai. Ku kuka ja mata.
A maganar da muke gaya mata, tsaya, ya haƙuri da Allah.
Mahaukata kawai, iska.
A maganar da muke yi a nan ko a wannan labin, abin da muka nuna mata, cin mutunci ko zage-zage ba shi zai bata tarbiyya ba. Kuma kusan a labin nan da na yi bayani, na ce duk wannan episode ɗin babu inda Sadiya nata action ɗin ya nuna, domin ba a ji ta yi magana ba. Akasari ko yau ma da ta yi live tana ƙara jaddadawa tana da aurenta. Yau ko da wannan auren.